صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن شاء الله ci gaba da bahasi da muke yi akan rayuwa bayan mutuwa. Yau za mu yi magana ne akan ku nemi guzurin lahira, neman guzurin lahira. A karatun baya mun yi magana shiryawa mutuwa, al-istidad lil maut. Yau za mu yi magana ne a tazawwadu lil akhirah, ka nemi guziri don lahiranka. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani, wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wa taquni ya ulil albab. Amma wancan suna damun da surutu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, babu wani abu na alkhairi da za ku aikata face Allah ya sani. Kamar yadda wancan ainihin aya Allah yake cewa faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. To anan Allah yake cewa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, babu wani abu na alkhairi da za ku aikata, wato komai kashinsa na alkhairi face Allah ya sani, kuma zai ba ku lada akai matuƙar kun cika sharuɗa: imani, ikhlasi, yin muwafaƙa da abinda manzon Allah ko shari'a ta tabbata. Allah ta'ala zai baka lada akai, Allah ta'ala zai baki lada akai. Saboda haka duk wani abin da za a yi a rayuwa, to babu wani abu na alkhairi face yana nan a rubuce. Kiraman katibin suna nan su rubuta shi, kuma gwargwadon abin da yake na ikhlasi a cikin wannan aikin, gwargwadon irin girman lada da mutum zai samu. Haka Allah ya ce wa ma tafa'alu min khairin ya'lamuhu Allah, babu wani abin da za ku aikata na alkhairi face Allah ya sani. Wa tazawwadu, ku nemi guzuri, ku nemi guzuri. Wani irin guzuri? Allah ya ce fa inna khairaz zadi at-taqwa. Amma mafi alkhairin guzuri da mutum zai nema a duniyansa ne ko zuwa lahira, to shine taqawan Allah. Duk wani guzuri a bayan wannan yake. Allah ya ce wattaquni, ku yi taqwa gare ni ya ulul albab, ya kuma abota hankali. A wannan aya da take cikin suratul Baqara, Allah ta'ala ya nuna mana cewa babu wani abu da za mu aikata in face Allah ya sani, na alkhairi ne to haka kuma na sharri. Na an gabatar da alkhairi ne saboda kwaɗaitarwa da janyo hankalinmu ya zamo cewa rayuwanka ta zamo ta ɗoru ne akan aikata alkhairi. Amma kada ka ɗauka kawai alkhairi ne Allah kawai, a'a, alkhairi da sharri da ɗan adam yake yi to duka yana na a rubuce. Kuma Allah ta'ala sai umarci mu cewa mu nemi guzuri, mu nemi guzuri, ko mafi alkhairin guzuri shine taƙawan Allah. Idan kana da taƙawa to duniyanka za ta zamo maka alkhairi, sai ta zama maka aljanna, ballantana kuma lahira.
Domin Allah yana ba da duniya ne ga masu takawa. Allah yana cewa tilka darul akhirah, haka ma lahira yana ba da lahira ne ga masu takawa. Saboda in ka samu takawa ko kika samu takawa, ya zamo mutum yana rayuwa da takawa ne, wato shi taƙi ne a rayuwarsa, taƙi ne a ima wa a mu'amalansa, a komai nashi yana kiyaye Allah. To wannan ya samu babban guzuri wanda zai taimaka masa zamansa na duniya kuma ya taimaka masa zaman shi na lahira. A ruwayan hadisi daga Amirul Muminin Ali bin Abi Talib yana cewa tazawwadu fi dunya min ad-dunya ma turizuna bihi anfusakum gadan. Amirul Muminin Ali bin Abi Talib yana cewa tazawwadu fi dunya, ku nemi guzuri a duniyan nan daga ita duniya din domin ku samu abin da za ku kare kanku a gobe kiyama. Ku nemi guzuri a rayuwar duniya daga ita duniyan, domin da duniyan nan ne ake samun lahira. Kamar da ya zo a cikin ruwaya, a duniya mazar'atul akhirah, ita duniya wajen shuka ne na lahira. A nan ne zaka shuka lahiranka. Saboda da duniyan nan ne zaka nemi lahiranka. Zaka ya zamo rayuwa, rayuwanka ya zamo rayuwa ce ta neman guzuri, guzurin da zai taimaka maka a ranar lahira. A wani ruwa Amirul Muminin Ali bin Abi Talib yana cewa tazawwadu fi ayyamil fana'i li ayyamil baqa. Qad duliltum ala zadi wa umirtum biz'an wa husistum ala al-masir. Sayyidina Ali yake cewa tazawwadu, ku nemi fa guzuri a wayannan kwanaki waɗanda yake ƙararru, kwanakin da za su ƙare. Ku nemi guzuri a wannan rayuwa wacce take ƙararriya, wacce yake komai jimawa, komai shekarun da kai za a waye gari ya zamo an wata rana ba kai. To ku nemi guzuri da wannan kwanaki ƙararre li ayyamil baqa, don kwanaki wanzazzu. Ita wannan duniya, duniya ce wacce yake ƙararriya, ba a yi ta don ta wanzu ba. Kamar da mun sha bayani, in ka dubi kai kanka mutum, in ɗan adam da yana da hankali ya dubi kansa, ya dubi duniya, abin da ke kewaye da shi, to zai ga ba a yi wayannan, ba a yi kanka da ita duniyan nan ba don su wanzu su tabbata. Duk yanda ka kai, in ka dubi duk yanda ka kai ga shekaru, inda za ka samu shekaru 40, 50, 60, to sai ka ga komai naka ya canza. To haka kuma duniya ɗin, yanzu ka samu ɗan shekara 70, 80, zai ce maka baya jin daɗin duniya ɗin, saboda komai ya canza. Da kuma yana jin daɗin kamar yadda kai yanzu kake ji a matsayinka na saurayi. Za ga jiki ya canza, ɗanɗano babu, ƙarfin jinka ya ragu, ƙarfin ganinka ya ragu, komai naka ya ragu. Ba ma sai ka kai shekaru ainihin 60 ba, ba sai ka kai shekaru 60, shekaru 40 gangarawa mutum yake. Shekaru 40 mutum yana gangarawa. To kaga ashe mutum ya zauna ya hankalta zai ga ba a yi shi dan ya wanzu a wannan duniyan ba, domin ita kanta duniya din ba a yi ta dan ta wanzu ba. Shi yasa Sayyidina Aliyu a kalmominsa na hikima ya ce mu nemi guzuri a wa'annan kwanaki ƙararru don kwanaki wanzazzu. Ma'ana mu nemi guzuri a wannan duniya wacce take komai daɗewa za ta ƙare, don ranaku waɗanda yake su ba sa ƙarewa, ranakun lahira. Ƙadduliltum ala zad, kuma an riga an nuna mana guzurin, an bayyana mana guzurin. Wa umirtum bi zan, kuma an umarce mu cewa mu tashi za mu bar ita wannan duniya ɗin. Wa usistum alal masir, kuma an kwaɗaitar da mu dangane da cewa ainihin mu kama hanya. Tun ran da ka zo duniyan nan, tun ran da uwa ta haifi mutum, to ya ba wa duniyan nan baya, ya fuskanci lahira. Tun ran da jariri ya faɗo, to ya ba wa duniya baya, ya fuskanci ita lahira. Da haka mai hankali shine wanda yake kyautata amfani da wannan lokaci.
A wani ruwa Amirul Muminin yana cewa alaikum bil jiddi wal ijtihad wa ta'ahubi wal isti'dad wa tazawwadu fi manziliz zadi. Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu yana cewa na hore ku da ku dage, wato ku dage tare da kuma ƙoƙari, wa ta'ahub, sannan ku zamo kun shirya, wal isti'dadi, ku tanada, ku yi tanadi na mutuwanku, ku yi tanadin tafiyan ku lahira, wa tazawwadu fil manzil zadi, ku nemi guziri a inda ake samun guziri, ku nemi guziri a inda ake samun guziri. A ganin Amirul Muminin yake cewa alaikum bil jiddi, na hore ku da ku zo masu ƙoƙari, masu dogewa da ƙoƙari, wal isha da kuma ƙoƙari, wa ta'ahubi tare da shiri, sannan kuma da tanadin lahiranka. Sannan ya ce wa tazawwadu fi manzili zadi, ku nemi guzuri a wannan manzil ɗin na samun guzuri. In ka bar nan duniya to shikenan, kana barin duniya nan to ba ko magana cewa kana za ka samu guzuri. Da haka yanzu ne ya kamata ka hankalta. Wa'yansu sukan gafala sai su zamo gafalallu, sai lokacin da mutuwa ta riske su sai mutum ya ce ainihin laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Zai rinka roƙon Ubangiji da an ɗan jinkirta mishi, a ɗan ƙara mishi, a bashi second chance, a bashi second chance, zai gazgata ko zai zamo daga cikin masu infaki. A gani Allah mai Allah ya ce walan yu'akhkhirallahu nafsan iza jaa ajaluha, ba za a taɓa jinkirta mu wata rai ba in ajalin ta yazo, ba maganan jinkirtawa. Shi yasa a can zai ce rabbi irji'un la'alli amalu salihan. Me za a ce mishi? Kalla innaha kalimatu huwa qailuha wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'asu. So haka yanzu ne mai hankali yake farkawa, ya zamo cewa ya dage tare da ƙoƙari da kuma shiryawa ainihin wato ita mutuwa ɗin, sannan kuma da tanadin abin da za ka je da shi lahira. Da haka anan ne za ka nemi guzuri, anan ne wajen neman guzuri. Kada ka bari wannan fursa ta kubce maka. A wani ruwaya yana cewa falyamalil amilu minkum fi ayyami mahalihi qabla irhaqi ajalihi wal yatazawwad min ɗari za'anihi li ɗari iqamatihi. Sayyidina Ali yana faɗi a wannan ruwaya cewa falyamalil amilu minkum, mai aiki daga cikin ku fa ya aiki a wannan 'yan kwanaki da aka saurara mishi, aka bashi tun kafin ajalinsa ya ƙare. Ku nemi guziri daga wannan gida da za ku bari zuwa ga gida da za ku tabbata. Har a wani ruwa yana cewa ashe ku ba kun zauna a gidajen wanda suke gabaninku ba ne, wanda yake sun fi ku shekaru, kuma ga asar ɗinsu nan wanzazzai. Ta'abbadu lid duniya ayi ta'abbudu, sun yi dukkan bauta ita duniya ɗin, dukkan wato sun yi wahala a ita duniya, dukkan wahala. Wa asaruha, kuma suka fifita duniya ɗin matuƙar fifitawa. Su maza'anu an habi gairi zadin muballigh, sannan suka bar duniya ɗin ba tare da guzuri wanda zai ishe su ba na zaman su a lahira. In ka duba yanzu, inda yanzu a dawo da wanda suka mutu shekaru 20 ko 30 ko 40, ba su gane nan ba, so da za su ga komai ya canza. Da an ka zo nan garin, gidaje duk na jinka ne, duk ciyawa ne. Gidajen da suke da kwano za ka iya ƙirga su. Kwanon ma ba irin wannan kwanon ba. Mun san drum ai, an san drum, shi ake yankawa, shi ne ake abun nan, shi ne kwano, ba irin wannan kwano. Lokacin ba irin wannan kwano, duk kusan jinka ne.
Saboda haka wanda suka rayu a wancan lokacin yanzu suka dawo suka ga gine-gine, za su gane abin nan? Kaga waɗansu ne 'ya'yansu ne da jikoki suka gaje su. To kai ma wata rana za a wayi gari babu kai, 'ya'ya da jikoki ya zamo sun gaje ka. Shikenan, haka ake tafiya har ranar da za a wayi gari ya zamo Allah ya gaji komi da kowa. Da haka mai hankali shine yake amfanuwa da wannan rayuwa ɗin, wannan lokaci ɗin. Ko musamman muna magana da matasa. Matasanmu yanzu ne ba ku da wani lokaci. In ka ce wai sai an jima, ko sai gobe, ko sai ka yi kaza, sai na ƙare makaranta na, ko sai na ƙare abu kaza, zan yi kaza. To wannan taswif ne na shaiɗan, ruɗin shaiɗan ne. Ina fata an gane. Yanzu ne, bilhassali ma Allah ya fi son bautan da aka yi a lokacin samartaka. Shabun nasha'a fil ibada. Daga cikin mutane bakwai wanda zai zamo cewa sun shiga aljanna ko sun shiga inuwa al'arshi ranar da babu inuwa sai inuwa al'arshi, to akwai shabun nasha'a fil ibada, saurayin da ya taso cikin ibada. Tun yana saurayinsa, matashinsa, ya bar duniyan, ya bar komai da komai, ya shagaltu da manufan halitta. Allah ya riskar da shi, ya zamo mai wayo, ya fahimci cewa ita wannan rayuwa ta duniya ba rayuwa ce ta dawwama ba, ba rayuwa ce wacce yake ainihin tabbatacciya ba. Ya nemi rayuwa ta haƙiƙa tabbatacciya. Amma wawa ruɗaɗɗe, to shine wanda yake gani ai da sauran lokaci. Daman shi shaiɗan kullum zai ta ce ma, zai ta ma taswif cewa ai da sauran lokaci, yanzu ka yi kaza ma, yanzu ka yi kaza. Ballantana yanzu hanyoyin yaƙi suna da yawa inda ake yaƙan mutum. Musamman wannan ɗan waya, waya da yake hannun mutane, manya da ƙanana, ba manya ba, ba ƙanana ba, ba mata ba maza ba. To yanzu babu wani abu wanda ake yaƙan imanin mutane kamar waya. Saboda ita ce duniya a hannunka. Saboda haka za ka iya ganin kowace duniya, za ka iya ganin duniyan kafirai, duniyan mulhidai, duniyan fasikai, duniyan mujrimai, za ka gani. Saboda haka in kuma mutum bai samu tarbiyya ba, imani bai shiga zuciyarsa ba, to sai ya ɗauko irin ɗabi'u da al'adu ko na kafirai ɗin ko na mulhidai wanda yake su ba ruwansu da addini. Shi yasa ma yanzu a ga an waye gari an ce sai ga ɗan musulmi gaba da baya ya ce wai babu Allah. Ya ce babu Allah, saboda duniya yau ta zama a tafin hannu. Za ka iya shiga kowane lungu na duniyan nan, wanda kuma da ba ka sanin ma me yake faruwa a maƙwabtanku. To amma yanzu za ka iya sanin abin da yake faruwa a duniyan mulhidai. Za ka iya sanin me yake faruwa a duniyan fasikai, a duniyan fajirai, a duniyan azzalumai. Saboda haka sai ya zama in mutum bai tsaya ya samu tarbiyya daga iyayensa, daga malamansa ba, ya iltizami da addini, to wa'in suna nan a baya, a ɓoye suna baka tarbiyya kai baka sani ba. Kuma an je lahira sai ka neme su sai ka rasa. In ma in ka gan su ma sai su ce ban san ka ba. Ko ba mu ji hikayen shaiɗan ba, Iblis. Ka san an gama duk hisabi, ‘yan wuta sun shiga wuta. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, "Inna haza haqqun takhasumu ahlun nar." ‘Yan wuta sun shiga wuta, za a yi ta husuma, ana faɗa. Wannan aboki ya duba abokinsa ya ce, "Kai ka sa, kai ka ɓatar da ni." Ɗa ya dubi ubansa ya ce, "Kai ne sanadiyan ka wannan." Uba ya dubi ɗansa ya ce, "Saboda son ka ne gashi na samu kaina." Mata ta dubi miji ta ce, "Saboda kai ne." Miji ya dubi matansa, "Saboda abin nan." Haka. Maƙwabci ya dubi maƙwabci, har ai ta tsinuwa. Wannan yana zagin wannan, wannan yana cin mutuncin wannan. Har a waye gari a ce, "To ai duka wannan ma dalilin ba kowa ba ne, Iblis ne." Sai a je a sami Iblis, ana ta, "Allah ya tsine, kaza kaza, kaza kaza, tsinan ne." Wannan tun a nan duniya ya kamata ka tsine wa Iblis, ka bijire masa. To sai a je can inda tsinuwan ba za ta yi ma, sai ma ya ma dariya.
Sai mutane sun gama hayaniyan, sai ce to ku dakata, ku dakata. Sai ya yi huɗuba a cikin wuta. Zai wa 'yan wuta huɗuba. Mutane suna sauraro, suna tunanin ko zai ba su mafita ne. Sai ce ku saurara, ku saurara. Sai a saurara masa. Sai ya ce kun ganni lokacin da nake cewa ka yi kazan nan, ka ganni? Za ka ce ka gan shi? Tun ba zai ce ya gan shi. Sai ce to daman kai daman ɓatacce ne tintin, da aka kira ka zuwa ga ɓata sai ka amsa. Da haka mai hankali shine yake kyautata amfani da ita wannan rayuwa wacce yake gajeruwa. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yana cewa inna dunya daru sidiqin liman sadaqaha, wa daru afiyati liman fahima anha, wa daru gina liman tazawwada minha. Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu yana cewa lalle ita wannan duniya gida ne na gaskiya ga wanda ya gazgata ta, kuma gida ne na lafiya ga wanda ya fahimce ta, kuma gida ne na wadata ga wanda ya nemi guzuri a cikinta. Me wannan ruwa yake nuna mana? Ita gidan duniya gida ne na gaskiya, domin ba za ka samu lahira ba sai a ina? Sai a duniya. Ba ka samu lahira ba sai a duniya. Kuma ita wannan duniya gida ne na zaman lafiya, amma ga wanda ya fahimce ta, ya nemi zaman lafiya a cikinta. Sai ya zama in ka samu guzurinka na taƙawa, ka zamo taƙi mai tsoron Allah, komai za ka yi za ka auna Allah yana son wannan abun ko baya so, to sai ka ga ka zauna a duniyanka lafiya, baka da mishkila. Sai ka zama komai mafi mishkila, sai ya zama komai yana tafiya daidai. Amma in baka fahimci ita duniyan nan ba, to sai ta maka shigo-shigo ba zurfi, ta yi ta ingiza ka, ta ta ma mai ingiza kan turuwa, sai ta kai ka ƙololi, sai ta ma tutsu, sai ta abin nan naka. Shi yasa yau in da yawa za ku ga mutane wanda suka yi imani da duniya ɗin, sai ga yau an waye gari sun shiga wani yanayi na tozarta da wulaƙanci da makamantansu, saboda ba su fahimci duniya ɗin ba. Amma wanda ya fahimci duniya ɗin ya kuma zauna da ita yadda ya kamata, to shi kenan duniya ta zama mishi gidan lafiya. Sannan kuma ita wannan duniya gida ne na wadata, wato wadatan da za ka wadatu a duniyanka da lahira. In ka mai da ita duniyan nan wajen neman guzuri, to sai ya zamo ka zama wadatacce. A wani ruwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yana cewa innama duniya muntaha basar al'a'ama la yabsiru mimma wara'aha shay'an, wal basiru yurfazuha basaruhu wa ya'lamu anna ad-dara wara'aha, wal basiru minha shakhisun wal a'ma ilayha shakhisun, wal basiru minha mutazawwidun wal a'ma laha mutazawwidun. Wannan ruwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib duka a cikin Nahjul Balaga ne. Wannan duka suna a cikin Nahjul, ruwayoyi ne a cikin, wato zantuka ne ko kudubobi a cikin Nahjul Balaga, wanda na san wanda yake bibiyar ainihin wato a karatu na Nahjul Balaga wasu malam zai ji wa'annan bayanai din. To sai da yake cewa innamad duniya muntaha basrul a'ma. Ita duniyan nan ita ce matuƙar ƙololin ganin makaho. Shi makaho baya ganin komai a rayuwarsa sai ita duniyan nan. Bai san komai a rayuwarsa ba sai ita duniya. Ba ana nufin makaho na ido ba, makaho na zuci. Ina fata an gane, makaho na zuci, wanda ya zamo ya makance, idan basira ɗinsa ya toshe, ya jahilci makasudin halittansa da zuwansa ita duniya, ballantana ya tsayu da wazifan da yake a kansa a ita wannan duniyan. Sai na yake cewa ainihin ita wannan duniya ita ce muntaha, ita ce Matuƙar ƙurewan ganin makaho. La yabsuru mimma wara'a shay, shi makaho wanda zuciyarsa ta makance baya ganin cewa akwai wata duniya bayan wannan duniya, shi bai san wata duniya ba bayan wannan duniya. Da haka akbaru hammuhu ita ce a duniya, yana kwana ya tashi ne kawai don neman duniya. Amma wal basir, ma'abocin basira, wanda idon basira ɗinsa yake a buɗe, to shi ganinsa ya wuce ita wannan duniya. Wa ya'lam anna dara wara'a, ya san cewa bayan wannan duniya akwai wata duniya, akwai wani gida, ba kawai wannan gidan ba ne kawai, a akwai wata gida. Sai da yake cewa fal basiru minha shakhisun, mai gani a ita wannan duniya din, mai gani da idon basira, za a waye gari shi ma ya bar ita duniya. Wal a'ma ilaiha shakisun, haka ma shi ma makaho wanda ya makance daga ainihin ganin lahira, ganinsa ya taƙaita kawai ga duniya, shi ma za a waye gari ya bar ita duniya ɗin. Wal basiru minha mutazawwid, mai basira, mai idon basira a ita duniya, shi yana neman guziri, rayuwarsa rayuwa ce ta neman guziri. Wal a'ma laha mutazawwid, wanda ko ya makance wa ita duniya ɗin, shi ma guzirin yake nema. Wato mumini yana neman guziri, haka ma kafiri, fajiri, munafiki, mujrimi, duka guziri suke nema. Domin duk abin da ka aikata, in khairan guziri ne na lahiranka, in sharran ma guziri ne. Ina fata an gane. Daman shi guziri, in ma guziri na alkhairi ko guziri na sharri. In ka kyautata aiki bayan imani, sai ya zame maka ka samu guziri na alkhairi. Da haka da wanda ya fahimci duniya ɗin fahimta na haƙiƙa, ya kuma tsayu da abin da ya kamata ya tsayu da shi a ita wannan duniya ne neman guziri, da wanda ya makance wa duniya ɗin, ya jahilci komai in ba duniyan nan ba, dukansu dai a kwana a tashi in lokaci dukansu ba wanda zai wanzu a duniya. Inna duniya lam tukhlaq lakum dara maqami, bal khuliqa lakum majazan litazawwadu minha al-a'mal ila daril qarar. Sayyidina Aliyu karamallahu wajhuhu a cikin Nahjul Balaga yana cewa lalle ita wannan duniya din lam tukhlaq lakum dara maqami, ba a fa halitta muku ita wannan duniya yanzu ta zamo gidan zama ba, ba gidan zama ba ne wannan duniya. Khuliqat lakum, an halitta muku ita ne mujazin, ta zamo gada wajen ƙetarawa, wajen ku ƙetare, litazawwadu, don ku nemi guzuri, minha, a ita wannan duniya. Guzurin mene? Al'amal, guzurin aiki, ila dari qarar, zuwa ga gida wanda yake tabbatacce, shine gidan lahira, zuwa ga gida wanda yake tabbatacce. Haka ita wannan duniya din, kamar da muke bayani, in ka kalli ita duniya din da yanda take canzawa, yanda abubuwa suke canzawa, to kai ka san cewa wannan duniya din ba a yi ta don ta tabbata ba. Laysat daru maqamin, ba gida ne na tabbata ba, a gida ne na wucin gadi, temporary ne, kuma waje ne da ya kamata ka nemi guziri na kyawawan ayyuka don ka je zuwa ga gida wanda yake tabbatacce. A wani wurin Amirul Muminin yana cewa rahimallahu imra'an iktanamal mahala wa badara al-ajala wa tazawwada min al-amal. Wannan shi ma a cikin Nahjul Balaga yake cewa Allah ya yi rahama wa mutum, sai ya ce iktanamal mahala, sai ya ribaci wannan dama da aka bashi, wannan sauraro da aka bashi, wannan rayuwar, wa badarar ajala, ya yi gaggawa ga ajalinsa, ya yi gaggawa ma'ana tun kafin ajalinsa ya zo, wata zawwada min al'amal, ya nemi guzirin ayyuka kyawawa. To wannan bawa da ya kasance haka, mutumin da ya kasance haka, sai na yake cewa rahimallahu imran, Allah ya rahama ma wannan mutumi, wannan bawa wanda ya amfani Da ita wannan lokaci na duniya, ya gaggauta ainihin ya yi gaggawan farkawa da zabura kafin ajalinsa, ya nemi guzurin kyawawan ayyuka. A wani ruwa Amirul Muminin Ali bin Abi Talib yana cewa innaka lan yughniya anka ba'da al-maut illa salihul amal qadamtuhu fatazawwad min salihil amal. Sai na yake cewa lalle fa ka sani babu wani abun da zai wadatar da kai bayan mutuwa in ba kyakkyawan aiki ba da ka gabata. Babu wani abu da zai zamo ya wadace ka, ka buƙace shi har ka ji daɗi da shi bayan mutuwa in ba kyakkyawan aiki ba. Duk wani abin da yake bai shiga da'iran kyakkyawan aiki ba, to a ranar lahira tun daga mutuwa ƙoƙari kake yi ku yi hannun riga da shi, ba za ka so ka ga wannan abin ba. Daka abin da zai amfane ka bayan mutuwa shine amalu salih. Daka sai da ke cewa fatazawwad min salih amal, na ku nemi guzuri da kyawawan ayyuka, ma'ana ku tafi da rayuwanku wajen kyawawan ayyuka domin su zame muku guzurin komawa zuwa ga Allah. A cikin Nahjul Balaga, a cikin huɗuba da yayi wanda yake zargin ita duniya, yake aibata duniya, yake nuna duniya ba abin da zai zamo cewa an ba ta wani kima ba ne. Sai na yake cewa la khaira fi shay'in min azwajiha illa taqwa. Babu wani alkhairi cikin abin da yake na guzuri na duniyan nan in ba taqwa ba. Duk wani abu ba taqwa ba to ba shi da alkhairi. Shi yasa can Allah ta'ala yake cewa ku nemi guzuri, ba guzurin abinci ba ko guzurin riga ko abin da ya kama da haka. A'a, mafi alkhairin guzuri shine a taƙawan Allah. Zuciyanka ta zamo taƙiyya, zuciyanka ta zamo tsarkakakkiya wacce take cike da tsoron Allah, yadda za a wayi gari la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shine a zuciyan ya narke yayi naso a cikin zuciyanka har yana so a sauran gaɓoɓi. Domin ranar da za a koma gaba ga Allah rana ce da Allah ya sifanta yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da ba maganan ainihin dukiya ko 'ya'ya su amfane ka. Duk dukiyar da ka tara a nan duniya za ka bar shi. Duk 'ya'yan da kika haifa ko ka haifa a nan duniya za ku rabu. In kaga kun haɗu a lahira to taƙawa ne ya haɗa ku. Amma in ba taƙawa to ba kya ma so ki haɗu da ɗanki, shi ma ɗan baya so ya haɗu da ki. Domin in kun haɗu to a wannan ranar zai zamo haɗuwa ce ta tsinuwa da gaba, ta tsinuwa da gaba. Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya koma ga Allah da zuciya salimiya, zuciya tsarkakakkiya, zuciyar da take cike da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A wani ruwa Amirul Mu'minin yana cewa usikum ibadallah bi taqwallah allati hiya zad wa biha ma'az zad muballigin wa ma'azun munjihi. Sayyidina Ali yake cewa usikum ibadallah bi taqwallah, ya ku bayin Allah ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah, ku zama masu taƙawa ga Allah. Allati hiya zad, wanda yake taƙawa ita ce guziri, wa biha ma'az, kuma da taƙawa ne mutum yake samun kariya daga wuta. Da taƙawa ne mutum yake samun kariya daga wuta. Zadu muballagi, taƙawa ne wanda yake isar da kai zuwa ga ainihin inda kake so na samun rahama. Wa mu'azu, sannan kuma taƙawa kariya ne, garkuwa ne mai tseratarwa.
Da haka mai wayo, wanda yake mai hankali, ma'abocin basira, to shine wanda yake aiki, yake sa'ayi dare da rana don ya samu takawa, ka samu wannan tsoron Allah ne, ta yadda zai zamo tsoron Allah yana tare da kai a cikin dare da rana. Tsoron Allah yana tare da kai a cikin mutane ne koko a keɓe ne kaɗai. Ka san Allah yana kallon ka, yana kuma ainihin wato lura da duk abin da mutum yake aikatawa. Takawa za ta zama mutum babban guzuri, sannan kuma takawa za ta zama mutum kariya da za ta kare shi daga dukkan musiba a duniya ne ko a lahira. Amirul Muminin Ali bin Abi Talib lamma ashrafa ala al-qubur wa huwa yarji'u min Siffin. An ce Sayyidina Ali lokacin da yake dawowa daga yaƙin Siffin ya zo wucewa ta wata makabarta. Suna kan hanya za su wuce, za su komo, sai suka wuce wata makabarta, sai ya tsaya. Dama ana son idan ka zo makabarta ko za ka wuce ta makabarta, to ka tsaya ka yi ziyara, ko da ko a mota ne kake, ballantana kuma wanda yake a ƙafa. Sai ka ce assalamu alaikum darul qaumin mu'minin, nas'alu laha lakum wa lakum al'afiya wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Akwai ruwayoyi daban-daban, na fata an gane. Zaka ce assalamu alaikum darul qaumin mu'min, gidan mu'minai, ya ku gidan mu'minai, ina muku sallama kuma ina roƙon Allah afwa gare ni da ku, kuma lalle kamar yadda kuka zo mu ma muna nan, muna zuwa, muna kan hanya. To ana son mutum ya wuce ta makabarta ko zai shiga makabarta kai wannan. Akwai ruwayoyi daban-daban. Ko assalamu ala ahli la ilaha illallah min ahli la ilaha illallah da makamantansu. To an ce shi sai Dali ya zo wucewa ta makabartan, sai ya ce ya ahlad diyar almuhisha wal mahal muqbira wal qubur al muslima, ya ahli turba, ya ahli al qurba, ya ahli al wahda, ya ahli al wahsha, antum lana faradun sabiqun wa nahnu lakum taba'un lahiqun. Amma ad-dur faqad sukinat, wa amma al-azwaj faqad nukihat, wa amma al-amwal faqad qusimat. Hadha khabaru ma indana wa ma khabaru ma indakum. Thumma iltafat ila ashabi faqala amma law uzina lahum fil kalam la akhbarukum anna khayra zadi at-taqwa. Wannan yana cikin Nahjul Balaga, bayani akan abin da ya shafi yaƙin Siffin da Sayyidina Aliyu yayi. Mun san yaƙin Siffin ko? Eh? Wa aka yaka? Eh? Yawwa, Fi'atul Bagiya ta yaƙi ainihin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, wanda manzo Allah daman ya faɗa cewa azzalimar jama'a ma'abuciyar shishigi za ta yaƙi shugaban mumine, wanda wannan ya isa ka gane cewa rundunan da suka yaƙi Sayyidina Aliyu mumine ne? Ba mumine ba ne, fi'atul bagiya ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Kuma kaga manzo Allah ya ce man qatalaka faqad qatalani. A gani wanda ya yaƙi Sayyidina Aliyu bai yaƙi kowa ba, manzon Allah ne ya yaƙa. To a lokacin da aka gama wannan yaƙi na Siffin, yana dawowa sai na ya zo wucewa ta wannan makabarta, sai ya tsaya yake cewa ya kuma abota wannan gida, gida wanda yake na firgici, wanda yake mukfiratin, wato wanda yake babu komai, wal quburul muslima, ya kuma abota kabaruka mai duhu, ya ahala turba, ya kuma abota ainihin turbaya, Ya ahlal gurba, ya ku ma'abota baƙi wanda kuka zamo baƙi a inda kuke. Ya ahlal wahada, ya ku ma'abota kaɗaici wanda kuka zamo ku kaɗai. Ya ahlal wahashati, ya ku ma'abota ainihin wahasha cikin firgici da razani. Antum lana fara'un sabiqu, ku kun gabace mu, ku ne magabatanmu a wannan tafarki, tafarki na mutuwa, kun gabace mu. Wa nahnu lakum taba'un lahiqu, kuma lalle mu ma za mu bi ku, tabbas za mu riske ku inda kuka jan nan, mu ma za mu zo. Amma dur, amma gidaje fa da kuka mutu kuka bari, to wa'insu fa sun shiga. Matayen da kuka bari to sun yi aure. Mazajen da suka bari kuka bar su, su ma sun auri wa'insu matayen. Dukiya kuma da kuka bari an raba, magada sun raba, yanzu ba ta ko ake ba, yanzu ku ya ku ne. Haza kawar ma inda na, wannan shine labarin abin da yake gare mu. Ko za ku ba mu labarin halin da ku kuke ciki? Nan sai Lalu yana magana da ma'abota makabarta ne, matattu. Shine sai Lalu ya waigo ya kalli sahabbansa wanda aka je wannan yaƙin Siffin da su. Sai ce wallahi da za a musu izini su yi magana da ku, to da za su ba ku labari duk wannan hayaniya da ake, duk wannan sa'ayi kai komo da ake a wannan duniya, to mafi alkhairin abin da ya kamata ka yi kai komo ka yi sa'ayi a kansa shine ka samu takawan Allah. Da za su ba ku labari cewa a wannan wuri da kuma kuke cewa za ku zo ku riske mu, to babu abin da yake amfanarwa sai takawan Allah. Abin da sai na Ali yake faɗi kyau. Kun san daga cikin sahabban manzan Allah wanda yake kuma yana ga cikin hawariyawan shi Sayyidina Ali shine wane? Salman al-Farisi. Salman al-Farisi daga ci abin da manzan Allah ya masa bushara cewa kafin ya mutu, in lokacin mutuwansa yayi, to zai magana da wanda ya mutu, zai magana da macece. Wanda kuma lokacin da ya soma rashin lafiya ya ga alamomi, ya umarci a ɗauke shi a kai shi makabarta, inda ya yi magana, ya yi sallama da ma'abota makabarta ba su ansa ba. Ya sake sallama da ma'abota makabarta, sai can wani ya amsa mishi. Wannan hadisin ne wanda sai sun karanta. Salman al-Farisi ya yi magana da macece, ya tambaye shi cewa mene ya mutuwa take, ya kaji mutuwa, inda wannan macaccen ya ba da labari. Shi bawan Allah ne, Allah ya taimake shi, ya samu guziri na taɓa, sai ya ba shi labari yadda mutuwa ta zo mishi, da yadda mala'ikan mutuwa suka zo mishi, da abubuwan da ya faru har aka ɗauki ransa, ruhinsa, aka yi sama da shi, aka sa gangan jikin a kabari, da duk abubuwan da ya faru ya faɗa Salman Farisi. Idan mamaci ya zo mutuwa, an mumini ne, to za a masa bushara, zai ga manzan Allah, zai ga Ahlul Bait, zai ga qasimul jannati wan nar. Wannan manzan Allah ya faɗa. Waye qasimul jannati wan nar? Sai na zai gan shi. An ce za su zo, sai sannan Aliyu ya zo yana ganin ka, to an kai masoyinsa ne, zai ce ya Rasulallah, wannan masoyina ne da zuriyata. Sai manzon Allah ya ce wa mala'ika Jibril, ya Jibrilu, wannan masoyina ne da ahlul baitina, ku tausasa mishi. Sai mala'ika Jibril ya yi magana da mala'ikan mutuwa ya ce wannan masoyin shugaban halitta ne Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Su tausasa mishi. Sai zamo an ba su umarni, mala'ikun mutuwa za su zara ran cikin sauƙi. Amma idan maƙiyi ne, shi ma zai gansu, sai dai ba gani irin wancan ba.
Ana zuwa sai Nabi zai ce, ya Rasulullah, wannan maƙiyina ne da zuriyata. In ma ya yi murna da aka kashe Ahlul Bait, zai ce, ya Rasulullah, wannan maƙiyina ne, ya yi ma murna akan abin da aka mana. Sai manzo Allah ya ce wa Jibrilu, wannan maƙiyinmu ne. Jibrilu ya faɗa wa mala'ikan mutuwa, ku tsananta. Allah ya tsare. To ita mutuwa ba yana nufin cewa ƙarewa ba ne, intiƙali ne min hazihi duniya ila alimul barzakh. Ciruwa ne daga ita wannan duniya na gangan jiki zuwa ga duniya na ruhi, duniyan barzakh. Bayan duniyan barzakh kuma akwai duniyan kiyama. Bayan duniyan kiyama akwai kuma duniyar lahira. A duniyar lahira gida biyu ne, ko gidan aljanna tabbatacce, Allah ya sanya mu a ciki, ko kuma gidan azaba, Allah ya tsare mu. To duk abin da ake wa mamaci yana ji. Har ma ruwaya ya zo cewa ku da kuka binne shi, lokacin da kuke juya wannan, yana jin takalman, yana jin duk abin da kuke magana. Kun san yanzu a je a binne mutum, to ba ta shi ake ba, sai a koma maganar siyasa. Yanzu watakila an je makabarta sai da ya magana masara da shinkafa, ko a ce Tinubu yunwa, Tinubu yunwa, haka na ake ko watakila sai ya zama ana magana yunwa. Su sun manta da kai, sun barka daga kai sai halinka. Su damuwansu kawai abin da suke ciki. To haka rayuwa take. Da ka kai ne zaka damu da kanka, kai ne zaka so kanka da kanka, ba wani ne zai so ka ba. Duk wannan abin da ake yi a wannan rayuwa iyakacinta nan ne. Ko ka taɓa ganin saboda tsananin soyayya namiji da mata, in ɗaya ya tafi ya ce shi ma zai raka? Eh, an taɓa haka? Ka ga mata in tana son mijinta, mijin ya mutu, ce ita bata yadda ba dai sai dai abin da ya sa. Ka taɓa ganin haka? Kawai za a yi ɗan yan kuka ne da ɗan wani lokaci, in ba ta tsufa ba kwana 2 kenan sai ta auri wani namiji, shikenan an fita daga littafinka.